To fa, asirin wani matashi ya tonu wanda yake haƙe kabari a cikin jihar ta Bauchi. Wannan matashi a yanzu haka ya faɗo hannu wanda aka kama shi da wannan laifi dumu-dumu da kuma kayan da yake haƙe wannan kabari. Wannan matashi ɗan jihar Bauchi ne wanda aka kama sa yana aikata wannan mummunan laifi. Wanda a yanzu haka matashin yana hannu, kuma mun zo muku da cikakken rahoto da kuma bayani dalla-dalla akan wannan matashi da yake haƙe kabari a cikin jihar ta Bauchi yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah, in dai wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tashar tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. An kama wannan matashi da laifin haƙan kabari ne a cikin jihar ta Bauchi, wanda matashin ya ɗauki lokaci da dama yana yi, kuma ba komai yake ɗauka a cikin wannan kabari ba face rodin da aka yi ginin wannan kabari. Saboda ba maƙabartar musulmai yake zuwa ba, maƙabartar Kirista yake zuwa a cikin jihar ta Bauchi, yana rushe kabarin da aka yi gini, yana ɗebe rodukan da aka yi wannan ginin kabarin da su. Datti Assalafiy, marubuci babba a shafukan sada zumunta, shi ya kawo cikakken wannan rahoto, sannan kuma ya yi ƙarin haske a tattare da labarin. Bari mu saka muku cikakkiyar maganar da Datti Assalafin ya yi a tattare da wannan matashi da yake aikata wannan mummunan laifi. Wannan ita ce wallafar da marubuci Datti Assalafiy ya yi, yake cewa mutuwar zuciya. Sunansa Dauda Sa'idu, matashi ne ɗan shekaru 21, da tsakar dare yake tafiya maƙabartar Kiristoci da ke unguwar Yalwan Kagadama a cikin garin Bauchi, ya tone kabari ya saci ƙarfen rodi kamar yadda za ku gani a wannan hoto da aka yi wa matashin. Wannan ita ce wallafar da Datti Assalafiy ya yi a kan wannan matashi ɗan garin Bauchi da yake aikata wannan laifi. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya shirye shi, ya sa ya daina aikata wannan laifi da yake aikatawa. To mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan cikakken rahoto da muka maka? Ya kamata ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment. Domin kuwa muna yin duba da duk saƙonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe. Da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar ta Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya.